Ina so ki je ki gudanar min da bincike, ki gano min waye ubangidan Tumuti.
Na gano cewa wata mata ce mai kuɗin gaske, hamshakiyar mai kuɗi. So ita ana ce mata Hajiya Ladi.
Duk inda za ku je kuka haɗu da 'yan diros ko ma'aikata, kai baka da magana da su, ita ce take da magana da su. Buƙatar mu ɗaya kawai, ta fito mana da hodar mu, mu kai wa Hajiya ita.
Daga lokacin da kuka sako min Nazifi, ɗaya bayan ɗaya za ku kashi kashinku a hannu.
Ai ta kashe maciji ne bata sare kanshi ba. Saboda saurayinta Nazifi wanda ta fi so duk duniya yana gurina. So ni na san faudata ba za ta taɓa salwanta ba. Kuna sane da barazanar da muke fuskanta. Muna buƙatar kyakkyawan tsaro.
Ok ma.
Amma wallahi ka ba da maza. Daman mace ce ƙarfin naka?
Ina so ka kama neman Inspector Rakiya a duk inda take.
Umma, Umma, ki wa girman Allah, ki wa girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Umma, dan girman Allah ki faɗa min abin da zan yi mu daidaita a gidan nan.
Amira, ya haka? Ya za ki riƙa zuwa kina haɗa ni da babban bango? Ki kai ni ƙarshe, Amira, ki cuce ni bayan kin san cewa ba yadda za a yi ki haɗa ni da Allah da manzansa ban miki wannan alfarma ba. Me kike so, me?
Umma, ni so nake kawai mu daidaita, mu sasanta, ni ban jin daɗin zaman da muke a gidan nan.
Mu sasanta, Amira. Ai sasanci guda ɗaya ne, Amira, ni da ke. Ki tattara ina ki ina ki, ki san duk yanda za ki yi ki shawo kan mijinki. Ki koma gidanki, ni abin da na gaya miki kenan. Na gaya miki kin ƙi ji.
Umma, kina ganin fa yadda muka yi da shi, kina gani ƙarshe da na yi magana ma kayana ya tattara ya kawo min gida, to ya kuma zan yi da raina?
Ya tattaro kaya ka miki gida ko kika gayyato kaya suka zo gida? Ai ke kika ce a kawo miki kaya. Ya aka yi da can tun da kika zo bai ebo kayan ya kawo ba, sai fa da kika ce a kawo. Haba Amira, kar ki rena min hankali mana. Me yasa kike bin irin haka ne wai? Ya haka? Ba kya jin Hausa ne? Ha, in yaran kike so a canza to mu canza wani.
To yanzu Umma, ya kike so a yi?
Ki ce wa mutum ya ɗauko kaya ya kawo miki, ya kawo miki kayan, ki zo ki miƙe ƙafa ki zauna, sannan kuma ki riƙa ce min wai ya ebo kaya kawo miki bayan ke kika ce a kawo? Haka kike so ki zauna a nan? To ni wallahi Amira, ina so magana ce guda ɗaya tsakanina da ke. In dai kina so ki nutsu, ki samu kwanciyar hankali, kuma mu daidaita da ni da ke, ki riƙa ganin farin haƙori na ine miki dariya. To ki tattara ki koma gidan mijinki. Ko da halin kaka ke, ko da tsiya ko da tsiya tsiya, ki koma gidan mijinki, ki je ku ci gaba da zama. In a kicin yake a zaune, ki je ku zauna. Shi yana can yana yawo, yana jin daɗin shi, yana yanda yake so. Inda duk ta faɗi sha, ke kuma yana nan ya kawo ki ya ajiye minki. Ba wani motsi, ko kallon mu ma baya yi, baya sauraron mu. To ki tattara ki koma gidanki, shine nutsuwarki da kwanciyar hankalinki kawai. Kullum in rinka maimaita miki magana ɗaya? Ai ko karatu ne ya kamata a ce yanzu kin haddace shi, kin iya shi. Ki koma gidan mijinki kawai, shi ne kwanciyar hankalinki.
Eh, ba matsala. Assalamu alaikum. Eh, to shikenan. To ba matsala.
Ka kasa gane me nake nufi. Akwai dalilai da yawa da suka sa nake ganin kawai mu bar maganan nan ba yanzu ba. Gaskiya ba ni da isasshen lokacin da zan iya ba da cikakkiyar amsar da ake tunani a yanzu. Kana ji na? In ce eh ko a'a, ina ganin na yi ƙarya kai tsaye. Mu bari na gani tukunna, sai na auna na ga menene abin da ya fi kamata. Ba zan yanke hukunci ba yanzu tukunna a hanya. Haka nake nufi. A bani dama. Kai haƙuri, eh, mu bari dai, na riga na zo gida. Shikenan, mai magana kuma Allah ya raya mu. Shikenan. Shikenan, to na gode sosai. To Allah ba alkhairi. Assalamu alaikum.
San da dawa.
Yau, a'a. Ya haka kuma, menene?
Me ka gani? Babu komai.
Ta gani kawai kin canja gaba ɗaya, har kamannin ki fa sun canja bayan da na san ki ba. Me ya faru? Wani abu ne ya faru bayan na fita? Ko ni ne laifi yanzu daga dawata?
Kai kace mu har yanzu a malamin makaranta kake. Baka fara gudanar da kasuwancinka ba tukunna. Amma tun da ka shigo kake waya kafin minti 30 ko awa 1 kana waya. Bayan kuma ka san lokaci na ne. Dama ina jin matan 'yan kasuwa suna maganan cewa idan har mazajen suka dawo gida, to maimakon su bar kasuwancinsu a kasuwa, a gidan ma kasuwancin su ke yi, ba su da lokacinsu. Ban tabbatar ba sai yanzu.
Islam, da Allah ki haƙuri. Wannan wani al'amari ne da ni kaina ban shirya masa ba. Wani da ya riga an kira ni. To, matsala kenan, na riga na ɗauka. Ban san cewa magana za ta yi tsawo haka ba. Har na shigo cikin gida, na san lokacin ki ne. Kuma in Allah yarda, tunda na ji hakan, za a kiyaye a gyara gaba. Kin gabar ma dai in kashe wayar gaba ɗaya. Tunda na da gida, an baki lokutan ki gaba ki ɗaya. Amma ni wannan yanayin ne ba na so. Wannan walwalar fa da soyayya na ita nake da buƙata. In kika canja kuma kin ga lamari ya lalace kenan.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya.
Islam.
Na'am.
Kin san cewa baki nake jira tun da zo, amma kina ta wasu abubuwa. Har yanzu ki gama. Shi sa ba na ɗauko wannan fayil ɗin nake duba wasu abubuwa. Me yasa haka?
Kai ma har ka samu lokaci yin waya da abokan kasuwancin ka, bare kuma ni da nake gana da mahalicci na.
Kenan kina rama abin da na miki jiya kenan ko?
Ba rama nake ba. Ina son ka ji kai ma abin da na ji ne.
To da farko dai, abu na farko da nake son gaya miki shine. To da farko dai hakan kuskure ne. Domin kyakkyawar ɗabi'a ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam saka alkhairi da mugunta. Idan an masa sharri, shi alkhairi yake yi. Kuma ya kamata mu zamanto ababen koyi. Bayan nan abin da ya faru na fara miki bayani. Duk da cewa biki gamsu ba. Wanda duk ka biyo shi ya gudu, to ya nuna cewa ya ji tsoro, sai ya yafe masa. Kuma dukkanin mutumin da yake da dama, yake da iko ne ya karɓi ‘yancinsa, ya haƙura ya bari, to yana da wata daraja a gurin Allah subhanahu wataala. Bayan nan da kika fake da yin ayyuka na ibada ko azumi, duk kimarsa a matsayin ki na matar aure, baki da hurumin yinsa in dai ba na farilla ba ne da Allah ya wajabta wa kowane bawa kuma a lokaci guda. Ki shi ba tare da sani na ba, domin za ta iya wani zo ina da buƙata a tare da ke. Balantana abin da bai kai azumin ba.
Ba sallah kike ba komai ba. Amma kin shagaltu da wani abun da ni kuma gashi na da buƙatar. Wala Allah da kin kula ni, kula nan zaki fi samun lada fiye da abin da kike. Saboda akwai dalili da manufa da ta sa kika yi.
Insha Allah ba za a sake ba, amma kai ma ka ƙoƙarin gyarawa.
Allah ba mu ikon gyara gaba ki ɗaya.
Na'am. Ina jin ka.
Abin da nake so yi magana da ke.
Umma. Umma, ki kula ni mana.
Ya aka yi?
Umma, kin ganni nan fita zan yi yanzu. Daga nan sai gidana.
Wani gidan?
Gidan Yusha'u mana.
A haba da Allah. Da gaske?
Da gaske.
Haba, ko ke fa ya albarka. Haba, hakkin sa na ɗan ji sanyi a raina. Ha, to dama me zaki a nan gidan Amira? Ya za a yi maka aure kuma ka dawo gidanku ka ci gaba da zama? Ai ba ci gaba. Ai yanda kika bar gidan nan, kin bar shi kenan kina gidanki. Ki je ki ci gaba da zama a gidanki. Amma kin na gida an ɗauko ki an kawo ki an ajiye miki. Ke ba wani abu ya ce ba, ke ya zo ya ce ki zo ki zauna, kina zaune gyaran gida, gyara ya ki karewa Amira. Haba da Allah, haba. Ai kin ga yanzu shine daidai wannan. Ki je ki ci gaba da zama a gidanki.
To Umma, ki mun addu'a.
Addu'a Amira, ai ina ke addu'a ce ma fa ta karɓi ma dai bari in gaya miki. Ai kullun addu'an nake yi, yau karɓuwa addu'an ne ya kawo ma zaki tafi. Da baki kika yi ba, in na ce nan ki ce can, in ne gaba ki yamma. Yanzu kin ga ai addu'a ta karɓi tun daga shi da kanki kin ce zaki tafi. Kuma in Allah ya yarda, insha Allahu in kika je za ku zauna lafiya. Ko me zai ce kuma ko me zai ce kar ki sake ki dawo. Ki ce ba za ki dawo ba, ke kin dawo gidanki ki je ki zauna. Haka za ki mishi, kin ji ko? Wannan fa da kike gani shine yasa ake cewa kai wa iyayenka biyayya. In dai za ka wa iyayenka biyayya Amira, ba za ka taɓe ba. Ai ina miki umarni ki bi kawai. Shi yasa ake cewa kai wa iyayenka biyayya, ka bi iyaye sau da ƙafa Amira.
Eh, amma idan bai saba wa shari'a ba ba.
Au Amira, ke ma saba wa shari'an nan yanzu?
A'a.
Au yanzu nan cewa ki koma ɗakin mijin naki da nace shi ma saba wa shari'a ne? Shikenan ni kullum a haka zan dawwama? Kullum ni yanzu kullum a saba wa shari'a nake, a haka zan kare muku? Kai jama'a wa'annan yaya.
To Umma, na tafi. Ba zan so yau da za mu rabu, mu zo mu rabu kuma ba da daɗi ba. Ki yi haƙuri.
Yo yaushe kuma Amira, ai sai dai ka a kuma zancen ki bata min rai.
Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha
An ce da kuturu je ka gani. Ai an gama. Ke dai je ki, Allah ya ba da sa'a, Allah ya dawo da Allah ya bai da ke gidanki lafiya, banda dawowa kar a sake a dawo. Ki zaman ki a gidanki shine kawai abin da nake so ni.
Ai sanda su.
Barka yau.
Yaya?
Yaya?
Maganar dama da kace za ka yi min ne kuma har yanzu na ji shiru ba ka ce komai ba.
To. Maganar Malam Okashi ko? To. Baraka, abin da zan fara cewa da ke da farko dai ki haƙuri. In za ki tuna taron da muka yi magana da ke na ce dama ki sa wa zuciyarki salama, kar ki sa abin a ranki yadda zai dame ki. Na je mun gana da shi, na yi iyakacin ƙoƙari na wajen in fuskantar da shi. Abin mamaki kuma ya ma kasa gane wace ce. So ƙarshe dai na fahimci kawai ya nuna min dai ba shi da buƙata. To kin ga dukkan ɗan adam kuma yana da zaɓi, yana da ra'ayi, ba za a tilasta shi ba. Hakan ta sa na ƙyale shi, shi yasa ma kika ji shiru ban miki maganar ba. So tunda har kin ƙara bijirwa da maganar dai abin da zan ƙara haƙurƙurtar da ke shine ki sa haƙuri a ranki, kar ki damu lallai sai shi. Mu ci gaba da addu'a Allah ya fito mana kuma da abin da ya fi zama alkhairi.
Haka ne yaya. Kawai yaya ni ina ganin zan koma ƙauye gurin inna.
Na je na yi aure na a gabanta. Saboda ni mazan birnin nan wallahi gaba ɗaya tsoro suke bani.
Baraka, ba za a yi haka ba. Insha Allahu, alƙawarin da na ɗauka na cewa nauyinki har zuwa aurenki yana kaina, insha Allahu ina addu'ar Allah ya bani ikon cikawa. Don haka kar ki samu damuwa. Zan yi iyakacin ƙoƙarina in ga na sama miki miji nagartacce mai tarbiyya mai amana. Kuma shi ma Malam Okashin kar ki fidda rai da shi. Zan ci gaba da bibiya. In Allah ya yi mana da rabo ta ɓangaren nasa a hankali shi ma sai ki ga an samu kansa. Ki dai kawai ki ci gaba da addu'a mu ba mu miƙa wa Allah lamarinsa.
Insha Allah.
Yawwa.
Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk tsananin wuya da daɗi su dai kam sun shirya. Kyale su kawai su gina soyayya ta su da kyaniya. In aka
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina kwana?
Lafiya malam. Amira?
Na'am.
Lafiya?
Lafiya. Na da ɗauka abu ne.
To Amira, me kuma kika manta? Maimakon ki waya ki gaya mun kin yi mantuwa, in ya so duk abin da za a kawo Amira a kai miki.
Kakka wani damu, ban san ka wahala. Fita za ka yi?
Fita zan yi, aikin san lokacin fita yayi.
Ka je kawai, Ubangiji Allah ya dawo da kai lafiya.
Amma da kin bari kin taɓa ni kafin ki zo ya Amira.
A lafiya lau, sai ka dawo. Kar ka damu. Sai ka dawo. Bye.
Abin da duka shuka.
Wai me yake faruwa ne ita wannan ne? Sai tambayar ta nake lafiya lafiya, amma ta sauri ma take ta shiga ta bani.
Allah sai ka yo duba halin so, halin so, halin so, halin so, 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 halin so, halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya.
Ya ina can ina jiran ki. Tun ɗazu kuma baki sako ba.
Ni dama ai ba fitowa zan ba.
To me kika manta? Menene wannan abin? Eh, da ban kai miki shi ba. Eh, ne ki gaya mun ko menene abin da ban kai miki shi ba. Kin san fa so nake in tafi wurin neman abinci. Ana can ana jira na yi. Kar in je a makare wajen nan, na fi so in je duk wanda zai zo ya zo a gaban ido na Amira. Kuma kawai sai ki banni ina tsaye.
Ni fa ba saboda kaya ɗaya na dawo ba. Saboda abubuwa da yawa na dawo, kuma abu mai muhimmanci.
Gaskiya Amira, ba mi haka da ke ba gaskiya. Gaskiya ba haka muka yi da ke ba. Ki zo mu tafi dan Allah in je in sauke ki. Ki ɗauko gyalenki. Ni da kin san dan wannan ne har sai kin bari an kin wani kwaso jiki kin taho. Menene wannan abin? Eh, da ban kai miki shi ba. Eh, ne ki gaya mun ko menene abin da ban kai miki shi ba. Kin san fa so nake in tafi wurin neman abinci. Ana can ana jira na yi. Kar in je a makare wajen nan, na fi so in je duk wanda zai zo ya zo a gaban ido na Amira. Kuma kawai sai ki banni ina tsaye.
Saboda kai ne. Kai kanka nake so, ko ba ka kai min ba ka je can ka ajiye min kanka ba, shi yasa na dawo. Ka san me? Na ga gyara gida yayi kyau. Amma in didan wannan ɗan gyaran ne ai ina ciki ma za a yi menene sai na je gida. Ka kwantar da hankalinka yanzu ka je sai ka dawo. Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya dawo da kai lafiya. Kan ka dawo na gyara ko ina.
Shikenan.
Bye.
Assalamu alaikum. Wai me ke faruwa ne?
Me ka gani? Babu komai.
Na yi zamanin an gama da matsala tun daga arziki ya same mu. To amma kuma na ga al'amuran ƙara lalacewa suke. Ku dai magana zuwa sabon gidan nan ne, kuma ke ce kika buƙaci mu ci gaba da rayuwa a nan.
Ba zan ɓoye maka ba. Amsar da ka bani ne bai gamsar da ni ba. A zahirin gaskiya ta kenan, don ba zan maka ƙarya ba. Ina son ka gaya min gaskiya tsakani da Allah akan amsar da ka bani. Idan ka gaya min haka, zan iya gamsuwa.
Shikenan. Shikenan. Yanzu zan fita. Idan Allah ya kaddara na dawo, ki mun duk tambayar da yake so ki mun. Ni kuma insha Allah zan baki dukkan amsar da na sani. Shikenan.
Allah ya tsare. Abinci ya kusa nuna, ka tsaya ka ci abinci mana.
Ba sai na ci ba.
Shikenan. Allah ya kiyaye.
Malam Okasha, ni kwana biyun nan na kasa gane ma.
Halin so.
Tun da bakon nan ya zo ya tafi, na ga gaba ɗaya ka sauya, ka shiga damuwa, damuwar har ta fito ta nuna a fuskarka.
Gaskiya ne wala, wato tun zuwansa ni kaina na fuskanci cewa akwai damuwa. Abin da ya zo min da shi ina ganin sa kamar ba wani abu, amma kuma gashi ya zamanto gagarumi.
Menene wannan haka?
Shi da ka gan shi ya zo. Ya zo min ne yana neman wani auri ƙanwarsa.
Ƙanwarsa? To me yake faruwa da ƙanwarsa haka? Har ya zamanto ake neman kai da ita har ake biyo mutane makaranta.
Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha.
To gaskiya ne kowa zai tunanin haka, amma ni daga baya ba wannan tunanin ne ba. Akwai wani abin da na hanga daban ba wannan. To sai dai abubuwa biyu ne suke damuna. Kamar yadda ka gane damuwa a tare da ni. Da ya zo min da maganar sai damuwar ta ƙi ɓuya daga fuskata har sai da ita kanta matata ta gane haka.
Gaskiya in dai haka ne akwai matsala.
To ganewar da ta yi sai ya zama to haifar da matsala. Kaga bata san me aka ce da ni ba, amma na lura kamar zuciyarta tana zargin wani abu. Sannan shi kuma Zule da da ya tafi daga nan, yanayin yadda na nuna ban karɓa ba, ya shiga damuwa, kuma na tabbatar zai sanar da ƙanwarsa haka. To ina tunanin ita ma kuma yanda za ta ji a ranta, ba na so ta fuskanci abin a matsayin na wulaƙanta ta. To wannan abin duk ya zama min can kace kare. Ina tunanin yadda zan yi can ɗin ya zama to na daidaita, saboda ina tausayin halin da za ta shiga da ciwo mutum ya ce yana so a ce ba a san sa. Haka zalika ita kuma matata idan lamari ya lalace min kaga ba zan ji daɗin sa ba.
Gaskiya.
Yawwa, saboda na san matsayinta a gurina.
Matsalar kuwa shine gidanka za ka ba wa gidanka a damuwa fiye da kake tsammani. Gidanka zai samu matsala. Sannan kuma can ɗin to, nevertheless dai gaskiya ne ina ganin mai ɗaki dai shi ya san inda yake masa yoyo. Don haka ya kamata ka zauna ka yi karatun ta nutsu, ka san wani irin hukunci ya kamata ka zartar akan haka. Ina ga wannan shine zai fi zama maka mafita.
Ba komai dai za mu yi magana gaba. Kar mu cinye wa yara lokacin su, bar mu shiga jiki.
Ah, kai, ya kai ne?
Ai alhamdulillah.
Ya na ganka sai fara kake kamar wata gona auduga.
Wato abin da ya bani mamaki.
Eh.
Eh, yarinya ce ina ƙoƙarin fitowa, kawai ba sai na ga yarinyar nan ta dawo ba.
Yarinya wa kenan?
Amira mana.
Amira?
Kware da gaske.
Ta dawo gidanka?
Ta dawo gida, na fito zan taho wurin aiki, ina ƙoƙarin rufe ƙofa kawai sai na ga yarinya ta to na ce yaya aka me faru? Wai ai ko menene ta manta ne, kaya ne ka waye waye sauransu. Na ce a to yanzu kawai yarinya sai ta shige ciki. Na tsaya na tsaya, za ta fito yau, za ta fito gobe, na ga fa abin ya yawa tsewa, na bi ta ciki.
To sai aka yaya?
To ai yanzu dai ƙarshe yarinya dai tana gida. A can na baro ta, shine na zo ka bani shawara me ya kamata a yi.
Ai maganar da nake ta gaya ma kenan. Gara da Allah ya sa ta yi maganin ka, kuma shawara yarinya ta zauna a gidanta. Ka gane me nake nufi?
Yanzu ma tana can gidan.
Affa ferata.
Ba yadda ban yi ba ta abin nan ta fito mu abin nan kawai ta ce ita a kawai eh wai ita fa ta dawo kenan, ta samu wurin zama, shine na taho na garzayo.
Wato yarinya har da abin nan.
Ai yarinya tana can a zaune ta ga wurin zama.
Ai gwara da Allah ya sa ta yi haka. Lafiya kalau salin ala kaga. Mai sauri mu je mu yi sallah, an kira sallah. In muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya.
Kana nufin hakan yayi kenan?
Wallahi ai a dora daga inda aka tsaya. Ba wani zance yarinya ta zauna a gidanta.
Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk tsananin
Hassada masifa ce idan hankali ya tantance, jiki za ya susuce. Hassada masifa ce.
Shi kwaɗayi to
Kai, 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 ke? Da wa kike wannan waƙar?
Da wanda ya tsargu.
Nan zuwa gaba zai jawo.
Kina nufin da ni kike kenan?
Oho miki. He he he.
An dai faɗo, an faɗi ba nauyi. Ga gidan mai arziki da za a baje a ci arziki a bashi inda ike. An je an ƙare a malamin makaranta wanda bai da cin yau bai da na gobe. Idan ya sai buhun shinkafa gaba ɗaya tattare kuɗin salari ɗinsa.
Ke kuma ina kika ji wannan magana?
Ni ɗin nan akwai jin bayani. A shekara su ɗaya ko sau biyu nake fashin cin nama. Kin ga ko bayanan kitar suke a tsakiyar tafin hannuna. Ai ban san cewa ke suma muka san bace ba. Da kika zo nan gidan ki nemi wani luf luf. Ashe na munafunci ne da kini bibi.
Gaskiya dai tun da laba ake min dole in bar gidan nan, barin gidan nan ya kama ni.
He he, yo ai dole ki bar gidan nan. Don ku idan baki bar gidan nan ba baƙin ciki shi zai kashe ki.
Oho. Ni dai a haka na gani kuma a haka nake son malamin makarantar ba ɗan uwan suwa ba. Kuma ni arzikin ku baya gabana.
Ko da yake ban mamaki ba, ai ƙwarya ta bi ƙwarya. Yanda kike ƴar talaka, dan kin buƙaci auren talaka. Talaka tilis ba abin mamaki ba ne ba. To a dai yi magani in tusa za ta hura wuta. Da ni ake zance.
Hassada masifa ce.
A kanki. A kanki. A kanki. Uwar tsugudidi, uwan munafukai, maƙwangwara masu zuwa lahira da ƙoƙon dambu. A dai mu gani in tusa za ta hura wuta. A je can a ƙare a gidan malamin makaranta. Yanzu haka ma gidansa ma na fi ta jin daɗi. Gwara ma ki ƙare a ba da ba so nake in ganki a gidan arziki ba, baƙin ciki nake yi.
Hello ya Islam.
Amira ya gida?
Lafiya ƙalau.
To ya su Umma?
Umma kuma, Umma tana gidanta, ni ma ina gidana. Ai na dawo.
Kin koma kenan.
Wa shawarar ki na ɗauka ɗazu na dawo. Ya Islam, sai na ji kamar muryanki sai a hankali, me yake faruwa?
Zan ɓoye miki ba. Gaskiya ina cikin damuwa.
Menene kuma ya kawo damuwa bayan wadata?
Ina tabbatar miki matar talaka ta fi matar mai kuɗi kwanciyar hankali. In dai za su samu su ci su sha. To gaskiya ta fi matar mai kuɗi. Tun lokacin da ya bayyana wannan daular tashi, daga ranar har yanzu hankalina bai kwanta ba.
Na yarda da ke a wannan ɓangaren. Zuwa anjima in kin samu nutsuwa za mu yi magana sosai.
To shi kenan, sai anjima.
Ya aiki?
Lafiya lau Islam.
Dama kira ne in tambaye ka, ina son in je gida ne da Allah.
To wani abu ne ya faru a gidan kike son zuwa?
Ina son ka bar ni in je. Zan je in ga Umma ne.
Amma yanzu ai yamma ta yi. Ki haƙuri mana, bar zuwa gobe.
Da Allah ka bar ni in je.
Don Allah ki haƙuri, ki bar gobe insha Allah. In ya so albashi ko ni ne sai in kai ki da kaina.
Shikenan, Allah ya kai mu. Sai ka dawo.
Shikenan, nagode.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk
Alaƙarka da Latifa. Ai dama ni ne nace na yi ruwa na yi tsaki a cikinta ko?
Ma'aru, me kake nufi? Alaƙa ta da Latifa ba kai a ciki, alhalin kuma kai ka haɗa ta.
Yi magana mana, it's like akwai abin da yake so ki faɗa.
Gaskiya wannan abokin naka ba so na yake yi ba, ya yi sha'awa ta yake yi.
Wai saboda baki da kunya Latifa, wai mijina ke so ki aura?
Ni fa ban ce komai ba. Ni ban ce ba na son bawan Allah nan ba.
Ni fa a yanzu ina ganin lokacin aure na yayi.
Dama haka aka ce mata ta tafi aiki, miji ya zauna a gidansa ya dafa abinci.
Yanzu ita saboda Allah ba za ta zauna ta dafa maka abinci ba, sai ta ɗauko wannan balagaggiya ta zo ta haɗa ka da ita a gida.
Daga yanzu wasan zai soma. Ai dole ne sai na sa yaya zargi.
Subhanallah. Wannan zamani, wannan zamani muke ciki.
Wannan wani irin maganganu ne kake jera mata? Me kake so? So kake ita ta yarda da kai kenan?
Yanzu da abin da ya bullo kenan mama, wai zargi na yake da abokin shi Ibrahim.
Zargi kuma?
Ke ko me zai faru fa a ƙasar nan sai dai ya faru. Babu abin da zai hana in auri Ma'aruf wallahi. Ta yaya za a yi in ga abin da nake so kuma sannan in yi haƙuri da shi?
Wannan ai ba magana ba ce.